Assalamu alaikum. A wannan rana zan nuna mana yadda za mu yi bidiyo na, ba bidiyo ba kai, yadda za mu yi creating logo, mu creating flyer, social media post da makamancin waɗannan da application da ake kira Canva. Yau ba da AI za mu yi ba, yadda za mu yi da Canva, wanda in za mu yi real client project za mu yi amfani da wannan. Muna so mu gwada abubuwa da yawa, wanne ya fi da abin da za mu yi, ko muna son mu yi creating logo ko flyer ko social media post ko design sosai, za mu yi amfani da application ne na Canva. A nan mu shiga Play Store. Idan muka shiga Play Store, yau 4 ga watan Nuwamba, sai mu rubuta wannan Canva, Canva a Play Store. Idan mun rubuta Canva, ga ta nan. Wannan shine application ɗin Canva. A nan sai ka danna download, in kai download sai ka danna open. Bara na enable ɗin touch ta yadda kowa zai ga me nake dannawa. Na yawwa. To in kai installing application ɗin Canva, ga shi nan haka za ka gan shi Canva. Sai mu buɗe application ɗin Canva. Wannan application ɗin Canva application ne da yake baka dama ka yi abubuwa da yawa. Yana baka dama ka creating Instagram story, ka yi creating videos na TikTok, da ka creating logos, flyer, wallpaper, social media post, business card, ID card, wannan infographics, videos da abubuwa da dama. Har website za ka iya creating da Canva, da landing page da ire-iren waɗannan. Don haka Canva website ne ko application, yana da application kuma akwai website wanda aka yi creating logo, ka creating flyer, ka creating social media post, ka creating duk wani graphics da Canva. Kuma za ka iya creating videos da Canva. Tana da template mabambanta wanda za ka iya zaɓa. Za ka ga nan ga abubuwan da za ka yi, har invitation za ka iya creating da poster, video, menu, invoice, su duka waɗannan. Ga template mabambanta. A nan wajen, nan da aka rubuta create, a nan za ka yi create new project. A nan your design, duk irin abin da ka yi designing na flyer da logos na da kai, a nan za ka na ganin su. Nan template wanda za ka shiga kai customizing ka canja zuwa abin da kake so. Nan kuma more in kana son ka ga option da yawa. Su nan create, a nan za ka yi creating project. Ga wasu features sababbi, akwai magic video, email, art, social media, document presentation, Facebook cover, Facebook story, duka YouTube short, TikTok video, YouTube videos, logo da makamancin wannan. Misali, bara in zaɓi logo. Sai a nan design, a nan zai baka dama ka zaɓi template, ka zaɓi misali nau'ukan logos. In ba ka buƙatar su, sai ka yi dragging. Sai ga wani abu a nan, wannan arrow ga shi nan.
Sai ka ja shi, yawwa. Nan design, a nan za ka zaɓi template wanda za ka yi amfani da template, wanda mu a yau zan yi amfani da wannan design, na zaɓi template na logo. Nan akwai element in za ka ɗan ƙara wasu abubuwa. In za ka ƙara kamar shapes ko wani graphics ko sticker ko hoto ko bidiyo ko audio ko chart ko forms da duk abin da za ka ƙara. Za ka shiga under element. Kuma Canva tana da element masu tarin yawa. Akwai wanda suke free, akwai wanda suke pro. Nan text, inda za ka yi adding rubutu. Wanda za mu yi bayanin text. Ga gallery in za ka ɗauko hoto ko wani abu ka ƙara a nan gallery. Shi zai baka dama ka uploading abin da yake wayarka. Nan gallery kai tsaye za ka iya ɗora shi a kan inda kake design. Nan kuma upload, za ka yi uploading ne ka ajiye shi a kan application ɗin. Shi kuma gallery ba a kan application ɗin yake ba, yana kan wayarka. Amma dai ka sa shi ka yi amfani da shi. Ga wasu tools kamar AI tools wanda za mu zo kansu. Ga project, ga apps wanda su ma za mu zo mu yi maganarsu a nan gaba. Ga Magic Media, wannan duk za mu tattauna su a gaba. Yanzu mu koma under design. Ga nan style ne na, mu koma under template. A nan misali ina neman logo na education. Misali zan iya searching education. Ka gani, ga su nan. Kawai. Ka gani, ga su nan da yawa. Wow. Ka ga misali kamar a ce wannan ya yi min, kawai sai in ɗauko shi. Wannan ina buƙatar in za ka yi amfani da template ka ɗan yi customizing ɗinsa. A nan ina shiga under effect. Mu shiga duotone. Na zaɓi pop. Yawwa. Wannan shi kuma ina mu shiga under colour. Bara in canza kala. Yayi matching kamar wannan. Misali a nan in shiga zan danna edit. Nan edit. Nan misali na mai da shi, ina buƙatar na mai da shi misali daneji. Nan ƙasan in sa academy. So wannan ina buƙatar shi ma in sauya kalarsa. Ga shi nan, in shiga under kala na taɓa. Amma ina son ya zama tun bold. Idan wannan ya yi min kawai sai na save. Misali, bara na rufe wannan page ɗin. Na shiga under design. Ga design nan da yawa. So yanzu ina buƙatar kamar logo na misali restaurant. Sai na yi searching restaurant. Kawai zan zaɓi wanda ya mun ne, ga su nan da yawa. Sai na yi customizing na canja.
Yawwa, wanne ne mai kyau ne? Ina? Yawwa, haka za ka yi scrolling har ka zaɓi wanda ya yi maka. Wannan mai wannan tambarin Pro ne, sai kana da Canva Pro za ka yi amfani da shi. So bara na zaɓi wanda yake free ta yanda kowa zai iya yi. Ni Canva ta Pro ce, ban da matsala, kowanne zan iya amfani da shi. But zan amfani da wanda yake free ta yanda kowa zai iya following ɗinmu. Bara mu ga. Let kar na ɓata mana lokaci. Bara na yi amfani da wannan. Kawai kai tsaye ina buƙatar canzawa. Kawai sai na sa hannu na taɓa shi. Ina taɓa shi, wannan option ɗin zai zo, edit. Wannan edit, a nan zan canza rubutuna. Font, na canza tsarin font ɗin rubutun. Nan style, a nan zan canza style. Nan size, in zan ƙara girma ko zan rage girman rubutun. Sannan nan, a nan zan canza kala. Nan in zan format, a nan zan mai da shi align left, right or center, ko in sa font, ko na mai da shi italic. A nan wasu advanced setting inda zan shiga ne adjusting shi ma game da rubutuna. A nan in zan adding shadow da makamancin waɗannan. Wannan yana amfani in za mu yi creating videos, animation. Animation in za mu yi creating videos muka fi amfani da shi. Nan transparency, inda za mu rage thickness na rubutun, irin kamar ƙarfinsa. Bara in gwada mana tunda kamar za ka ga, ka gani, wannan shi ne. So mu taɓa shi, in danna edit, na mai da shi misali Daneji a nan a ƙasa, misali in sa foot. So wannan in na gama, a nan sama nan zan taɓa, a nan zan exporting. Na yi clicking, gashi nan, nan download, in taɓa download. In na danna download, a nan ga option nan, JPEG zai fito, format ɗin hoto, wanda nan kuma PNG zai fito, zai iya fito, za ka iya zaɓar ba background, transparent a PNG, wannan shine best. Za ka iya, ga option nan da yawa wanda za ka yi saving. Akwai PDF, za ka yi saving as PDF. Za ka yi creating PDF da Canva, za ka yi creating littafi da Canva. Wannan SVG, wannan shi ma hoto ne, amma kuma yana da quality sa ya fi na PNG. Ana amfani da shi wajen building website ne da waɗannan. Ga MP4, za ka yi creating videos ko ɗan short clip haka. Za ka yi creating PowerPoint document duk da Canva. So nan under PNG za ka ga nan ga wasu option guda uku. Option na farko, wannan option ɗin transparent background, wanda shi zai ma exporting ɗinsa babu background. Shi kuma yana buƙatar, za ka ga ga wani arrow a nan, wannan arrow, wannan, waɗannan duk suna buƙatar Canva Pro. Na haka in baka da Canva Pro, wannan option ɗin ba zai ba. Sai dai in ka gama sai ka je ka shiga wannan background remover.
sai ka cire background ɗin. Ni ina da Canva Pro, bara na downloading ɗinsa kai tsaye. In ba ka da Canva Pro, sai ka shiga background remover, sai ka cire background ɗin. Yanzu wannan kenan game da logo, wanda zan nuna mana kuma a bidiyoyi na gaba da za mu yi, inda za mu yi creating logo from scratch ba da template ba. Tunda yanzu muna amfani da template ne. Za mu yi yanda za mu yi creating logo ba da template ba. Yanzu bara mu yi back. Yanzu ina mana kamar yadda za mu yi, kamar in za mu yi creating kamar social media post misali, social media flyer. Wanda ka gani ga su nan, kawai customizing za mu yi kamar yadda muka yi na logon can. Yanzu misali bara in ɗauko business flyer, ba social media ba. Business flyer. Yawwa, misali business flyer, muna so za mu yi business flyer, ga su nan da yawa. So sai mu zaɓi akan me za mu yi. Misali za mu yi akan restaurant. Sai mu yi searching kawai restaurant flyer. Restaurant flyer. Ga su nan da yawa. Kuma ka ga wannan template ɗin free ne, za mu yi amfani da shi. Misali, na ɗauki wannan template ɗin. A nan sai mu zo mu yi customizing, mu canza shi yanda ranmu yake so. Nan misali mu mai da shi misali mu bar shi a, mu shiga font size, mu ƙara masa girma ya zama daidai girma ɗaya da food ɗin nan. Mu shiga wannan, mu mai da shi bold. Sannan mu rage girman wannan food ɗin. Shi kuma mu ƙara masa girma. Mu ja wannan abun, yawwa, mu saita shi a nan. A nan misali, nan bara in canza lambar waya. Ko kuma bara na cire, in bar shi 080 don ya zama lambar wayar ta yi daidai da wajen. Misali Kano State, Kano State, Nigeria. Nan shi ma sai na mai da shi Daneji Food. Zan ɗan dawo da shi center. Ina zan mai da food ɗin ya zama ƙasan Daneji. So ga wani note nan, mu yi clicking sai mu saita da shi. Sannan ina buƙatar ina wajen format.
Zan mai da shi wannan center. Na koma note. Yanzu misali haka ya yi. Nan ina buƙatar in canza kala, saboda sanda ake amfani da template zai iya yiwuwa wani ma ya yi amfani da wannan template, amma in ka ɗan caccanja shi, so ya zama naka. Ja ba ta yi min ba. Wannan kalar ta yi min. So nan ma sai na zaɓi kala. Na koma under kala, sai muyi put, shi ma na zaɓi kala. Sai wannan shi ma na zaɓi kala. So wannan rubutun kamar yayi ƙanƙanta, bara in shiga format na mai da shi bold. Sannan na shiga font na canza font ɗin rubutun. Na bara na yi searching Poppy. Sannan nan shi wannan shi ma sai in canza kalarsa. Sai wannan shi kuma bara mu ga. Yawwa, haka ya yi min. Misali ina so zan ƙara wani abu a ciki, kamar in ƙara order now. Na shiga under element, sai na yi searching misali order now. Na shiga under graphics, za ka ga gata nan iri-iri da yawa. Misali wannan pro ce. Idan ba ka da Canva Pro, wannan ba zai ba. Ta yi min, amma bara in ɗauko, amma bara in cire, bara in ɗauko wanda free, wanda kowa zai iya, kowa in ya ɗauko template ɗin nan zai iya amfani da ita. Ina ok, wannan ne shop now, shine free. Sannan ina so zan ɗan canza kala. Ina son, yawwa, kalar tayi matching da background ɗin mu haka. Sannan nan stroke color shi ma na canza shi. Kowa ku dinga lura da yanda ne. Sai nan ma na shiga inda under stroke color, na gashi nan stroke color, na canza shi shi ma zuwa wannan. Yanzu haka ya yi min. A nan na danna, ga sunan template ɗin ga wanda yake so ya amfani da wannan exactly, ga sunansa Green and Brown Modern Restaurant. A nan sai na danna download. Nan PNG haka nake buƙatar sa. Daga nan sai in danna download. In kuma ina buƙatar misali wannan JPEG ne, gashi nan.
Ba transparent background nake so ba, PNG, in danna download. Alaikum salam. So in na danna download shi kenan. Zan gan shi zai downloading, sai ya saving a kan wayata. Mun yi almost minti 25. Zan taƙaita haka kar bidiyon ya tsawo. Wannan shine da yanda za mu creating social media post, flyer, abubuwa, logo da Canva. Wanda zan koya mana a nan gaba yadda za mu yi amfani da Canva mu creating logo, flyer, social media post duka daga tushe ba da template ba. Wannan template muka yi customizing ya zama namu. Zan nuna mana kuma nan gaba yadda za mu yi amfani da Canva mu yi creating design masu kyau, masu yawa, har yadda ma za mu yi creating video, mu yi creating landing page wanda ake cewa website wanda yake one page, da yanda za mu yi creating PowerPoint da document da littafi da waɗannan abubuwa da dama wanda za a yi da Canva, yanda za a yi creating business card, ID card, business flyer da abubuwa masu tarin yawa waɗanda duka lokaci ba zai ba da dama mu tattare su yanzu ba. Ni ne naku Umar Daneji nake cewa da masu kallo na da masu sauraro, ma'assalam.